أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Asabar, watan Ramadan na da kwana 9, hijirar mai gidanmu annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441, ya dace da watan Mai na da kwana 2, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam na da shekara 2020. Muna tare da Suratul Nahli, za mu tashi kan aya 83, inda Allah ke cewa: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. Amma har wa yau muna ƙara farkar da al'umma mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna cikin watan Ramadan. Wannan karatu da yake ana kawo muku a cikin wannan kwanuka masu tsada wa kwanuka na jarabta, saboda ba mu samu damar yin tafsiri a cikin masallatayya ba. Bayin Allah sun ka sadaukar da kansu, sun kai ƙoƙari, sun ka ɗauki nauyin kusan kwana 10. Wannan karatu kenan muke yi. So shi bayin Allah, har wa yau ƙofa na buɗe. Bayan kwana 10 kuma akwai wanda yanzu haka sun ka ɗauki nauyi kuma, kamar yadda jiya muka yi bayani. To shi bayin Allah, kowa ya ƙoƙari ya taimaka gwargwadon hali. Mun ajiye namba na mobile money, duk wanda ke so ya taimaka ma wannan tafsirin Alkur'ani na cikin wannan watan Ramadan, shine 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. Wannan shine namban da muka ajiye na taimakawa ma wannan karatun tafsirin Alkur'ani. Sannan akwai babban yayanmu, shine Master B Sayin Sarkin Zango, shi ma in ka ɗauki taimako ka sa hannun shi, insha Allah zai kawo inda yake ya kamata. Haka nan ma Sarki Jafaru, Sarkin Zango da Fakusu, shi ma idan an ɗauki taimako an ka sa hannun shi, shi ma zai kai inda yake ya kamata. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka iya mana abin da yake babu iyawa. Sai kuma mun kai ƙarshen karatu za a ji abin da za mu faɗi. قال تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون.
صدق الله العظيم. Al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na jiya mun yi bayanin irin ni'iman da yake Allah ya yi mana. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. Allah ya sanya mana wurin nasuwa a cikin gidajenmu. والله جعل لكم مما خلق ظلالا. Allah ya sanya mana kuma inuwa saboda mu samu kwanciyar hankali lokacin da yake akwai rana. Bayan haka Allah ya ce, كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. Allah na yin haka ne don ya cika muku ni'iman shi domin ku miƙa wuya wa Allah. Sai Allah ce, فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. Allahu Akbar. Allah ya ce wa mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk surutun da yake aka yi ga, duk bayanin da yake ana yin ga, an samu wanda yake har yau yana da kunnen uwan shegu, bai jin magana ko ba su jin magana. Allah ce to فإن تولوا فلا لوم عليك يا محمد. In sun ba da baya, babu zargi a kanka ya kai Annabi Muhammad. فإنما عليك البلاغ المبين. Abin da ke kanka shine isar da manzanci, al-mubin, sannan Innama alayka albalagh wa alaina alhisab. Yani isar da manzanci hannunka yake, sannan hisabi kuma mu kuma hannunmu yake. Bayan haka sai Allah ya ce ya'rifuna ni'matallah. Ya subhanallah, arna da musulmai da kafirai da munafukai, Allah ce kowa ya san ni'man da Allah ya mai. Wallahi ba wanda bai san irin ni'man da Allah ya mai ba, kowa ya san ni'man da yake Allah mai. Bal insanu ala nafsihi basira, saboda kowa ya san kai shi. Allah kuwa so shi bayan Allah, Allah ya ce sun san ni'iman da yake Allah ya musu, sun bayyana amma tare da haka suna musu wannan ni'ima. Wa aksaruhum kafirun. Amma kaga adalci na Alqur'ani, ya ce mafi yawancin waɗanda yake suna musu ni'iman Allah kafirai ne, amma cikin musulmai ma akwai wanda yake suna musu ni'iman Allah. To shi ce wa aksaruhum kafirun, mafi yawancin su kafirai ne. Cikin musulmai akwai wanda ke kullum ya samu ci da sha, amma da yake yana son mota ne bai samu mota ba, shi yana ganin Allah ya bashi baya, ko ba ka ba ne? Akwai wanda yake yana da lafiya, cikin shekara sau guda Allah zai jarabce shi. In jarabta ya zo ɗan lokaci kaɗan, shi surutu ya ringa tashi, ya mance akwai wanda yake cikin shekara duka bai da lafiya. To shi bayan Allah, ni'iman da Allah ya yi maka zuciyanka ya sani, amma tabi'anka wallahi shi ne yake musun ni'iman Allah. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa fanzur kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Haka Allah ya ce a cikin suratul Naml, yana batun Annabi Musa da mabiyan shi Fir'auna kenan. Allah ya ce lokacin da hujjoji ya zo musu fili, shi suka ce wanga dabo dabo ne. Sai Allah ya ce wajahadu biha, suna musun abin da Allah ya yi musu na ni'ima. Wastaiqanata anfusuhum, amma zuciyarsu ya san gaskiya. Allah ya ce ka duba yadda ƙarshen su ya zama. So shi ne ya rifuna ni'matallahi summa yunkirunaha wa aktsaruhum kafirun. Qala ta'ala:
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce wa gidan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yawma, ay wadhkur yawma, ka tuna da mutanenka, yawma nab'asu min kulli ummatin shahida, yawma nab'athu shahidan min kulli umma, ranan da za mu tada mai shaida a cikin dukkan al'umma. Kowace al'umma tana da wanda yake zai yi mata shaida. Abdullahi ibn Abbas da mafi yawancin malaman tafsiri suka ce wanda zai shaida shine annabin wannan al'umma. Annabi Nuhu shi ne da mutane shaida, Annabi Salih shi ne da mutane shaida, Annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, haka nan ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi zai mana shaida. Shi ne Allah ya ce wa yawma nab'asu min kulli ummatin shahida, ka tuna da mutanenka ranan da za mu tada mai shaida a cikin dukkan al'umma. In yi musu shaida, summa la yu'zanu lil ladina kafaru, ay summa la yu'zanu lil ladina kafaru fil i'tizar. Sannan ba za a ba kafirai izinin kawo hanzari ba, ba ba su dama balle su kawo wani excuse ga abin da ya sa, ga abin da ya sa. So shi ne ayan da ke cikin suratul Mursalat ya ce hadha yawmun la yantiqun wa la yu'zanu lahum fayatazirun waylun yawma'idhin lil mukazzibin hadha yawmul fasl jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaydun fakidun waylun yawma'idhin lil mukazzibin. Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗi da mutanenka akwai ranar da yake Allah zai hana kafirai magana. Hada yawmun la yantiqun, wanga rana ne da yake ba za su yi hurci ba, ba za su yi magana ba. Wala yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a ba su izini ba balle su kawo hanzari. Wailun yawma idhin lil mukazzibin, sanin azaba a wannan rana ya tabbata ga makaryata wanda yake sun ka karyatar da Annabi Muhammadu, wanda yake sun ka karyatar da ranar tashin alkiyama. Shi Allah ce hadha yawmul fasl, wannan rana rana kenan na raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Jama'nakum wal awwalin, mun tara ku tun mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe, duka mun tara ku. Saboda shi in kuna da wani dabarar da yake za ku yi, ku yi. Fa in kana lakum kaidun fakidu, in kuna da wani dabarar da yake za ku yi, ku yi. Ba dabara, to shi kaka yadda irin magana ya cika da kai. Ko shi haka Allah ya ce summa la yu'zanu lil ladina kafaru, sa'an nan ba za a ba kafirai izini su kawo wani hanzari ba. Wala hum yusta'tabun, sa'an nan ba za a nemi kuma su koma duniya don su sake aiki ba. Wa qalu amanna bi wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Suka ce mun yi imani. Allah ya ce ya imani zai muku amfani, alhalin kun bar inda ya kamata ku yi imani bayan Allah. So shi muna karanta Alqur'ani ba kai mu daɗi ba, don mu gyara halayyar mu. Sannan abin da yake ya cika da wa'yansu, kan mu yadda mu ya cika da mu. Saboda mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu da abin da za mu faɗi wa Allah ranar tashi alkiyama. Mu ne al'umma na ƙarshe, duk abin da yake ya cika da ƴan jiya shi da Allah ya mana bayani. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Shi ce ne wa laqad adalla minkum jibillan kaseera afalam takunu taqilun. Shaytan ya batar da jama'a masu yawa, ku shi ku yadda kuma ya batar da ku. Qala ta'ala:
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Haka nan ma dama Allah ya faɗi cikin suratul Takasur: kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin tajibi la tarawunna al-jahim, thumma la tarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Haka Alqur'ani ya ce mana, la tarawunna al-jahim, za su ga wutan jahannama ranar tashin alkiyama. Sun ma tarawunna ainihin yaƙin, za su gane shi kuma gani na sakankancewa. Sun ma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan wannan rana za ta fi duk neman da yake Allah ya yi musu. Shine Allah ke cewa wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, idan wa'anda yake sun ka zalunci kawunansu da kafirci da munafunci, idan sun ka ga azaba, shi idza zarf ne, shi ma ya tafi ila jawab, kamar yadda yake in shartiyya, shi ma yana buƙatar ne, yana buƙatar jawabi. To shi fala fa wannan waqi'a fi jawabi shart. To shi ka ce wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, wa'anda yake sun ka zalunci kawunansu da kafirci da munafunci, idan sun ka ga azaban Allah fazi'u wa khafu, za su razana su ji tsoro, amma tare da haka fala yukhaffafu anhum, ay fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa musu azaban ba, wala hum yunzarun, sa'an nan kuma ba za a shura musu ba, ba za a jinkirtar da su ba, ba za a ce a bar su tsaya a bar da wani lokaci daban ba. Lokacin da sun ga azaban Allah, lokacin da yake za a sa su cikin azaban Allah kenan. Allah kare mu. Na'am, qala ta'ala.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا
Wani malami shi, malami ya dora shi kan kuskure, ranar tashi alkiyama ya ce ba shi, ba wannan malami, malamin kuma ya ce kai ma ba ni ba ka, saboda kowa yana ta kan shi ne. Amma abin ban tsoro, idan malami ya shiga wuta, kai ma dole ka shiga wuta. In kai ma ka shiga wuta kuma, dole shi ma ya shiga wuta. Ashe lokacin da na sani bai yi kenan ba, bai yi amfani ba. Ya zo cikin Sahih Muslim, mai gidan mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza kana yawm al-qiyamah, idan kiyama ya kai, yuqalu liman abada shay'an ittabi'u, za a ce ma wanda yake ya bi wani abu ba Allah ba, ya bauta ma wani abu ba Allah ba, ya ce to ga mai shi, bi shi, ya san inda zai sa ka. فيتبع الذين يعبدون الشمس الشمس, وإن ke bautar rana sai su bi rana. Wa man ya'budu al-qamara al-qamara, wanda ke bautar wata kuma shi ya bi wata. Wa man ya'budu an-najma an-najma, wanda ke bautar tauraruwa kuma shi ya bi tauraruwa. Wa man ya'budu al-mala'ika al-mala'ika, wanda ke bautar mala'ika ma shi ya bi mala'ika. Wa man ya'budu as-sanama as-sanama, wanda ke bautar gunki dodo shi ma shi ya bi wannan. Wa man ya'budu ash-shaykha ash-shaykha, wanda ke bautar Shehu shi ma shi ya bi Shehu. Duk wanda ke bautar wani malami shi zai bi ranar tashi alkiyama, in dai ba Allah ba kuma ba sunnan annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To lokacin nan zage-zage zai shiga tsakanin manya da yara, kai kai kaza, kai kai kaza. Ayan da ke cikin suratul An'am ya ce, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ya ce, unzur kayfa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Alqur'ani ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna da mutanenka ranar da za mu tara dukkan mutane da kirki da banza duka baki ɗaya. Sannan shi mu ce musu, ina gumakanku da kuke bautan nan, ina suke? Su zo su taimaka mu mana. Sun lam takun fitnatuhum, ba komai ne hanzarin su ba, excuse da za su kawo wa Allah ba komai ba ne. Ya ce, wallahi rabbina ma kunna mushrike, wallahi Allah mu ba mushrikai ba ne, wallahi mun san Allah kana nan. Allah ya ce, unzur kaifa kazabu ala anfusihim. Duba tun ba je koina ba suna karyatar da kawunansu. Al'umma Annabi Muhammad, to wayanda suke karyatar da kansu in ji Allah, to wayanda suke karyatar da kansu. Ashe wanga rana kada ka yadda ya cika da kai kuma. Ayan da ke can cikin suratul Baqara, Allah ya ce, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Allah ya ce wa mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tuna da mutane ka, akwai ranar da shugabanni za su ce ba ruwansu da wa'anda yake sun bi su, wa'anda yake sun bi kuma su ce ba ruwansu da wa'anda yake shugabanni. Lokacin zage-zage zai ringa shiga tsakaninsu, ba don saboda komai ba, saboda kowa ya ga wutan jahannama. Allah ya ce wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wani soyayya da ke tsakanin su yayi. Wayanda yake su suka bi sai su ce ma shugabanni, law anna lana karratan, inda ya yi mu komo duniya, wallahi da mun nuna muku ya zai ya komo duniya. Allah ce kazalika nurihim a'malahum hasaratin alai, haka muke muku bayanin ayyukansu ya zama musu da na sani, da na sani. To shi bawan Allah, koyar Allah, ajiya ida na sani, lokacin da na sani zai yi miki amfani. Annadamu ala ma fata wan niyyatu ala an la ya'uda ila zambi ko fima baki alayhi min umri wa an yatruka al ma'siya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ko ba ka ba ne? Kai da ka sani tun lokacin da na sani zai maka amfani.
Ka koma zuwa ga Allah, bawan Allah. Amma in kai wasa, wanga rana ya cika da kai, wallahi. Duba ayan da ke cikin kafin fasar ayan da ku duba yadda kuke kawo ayoyi suna da yawa. Duba ayan da ke cikin suratul Ahzab: yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. Allah ya ce ka tuna da mutanenka ya kai Annabi Muhammadu, ranan da za a ringa soya fuskokin kafurai, ana juya fuskansu a cikin wuta kamar yadda ake juya masa. Na cewa ya laitana, wayyo kai kanmu, inda mun bi Allah ne, mun bi manzon Allah. Ubangijinmu, mun bi shugabanninmu fa da manyan ƙasa, mun bi shugabanni da manyan ƙasa. Ƙarshe karatu kaji mutane na bin shugabanni manyan ƙasa, a wurin Allah, a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma na da wasu ne manya. Mun bi shugabanni, mun bi manya, fa adalluna sabila, shi suka fitar da mu hanya. To shi Allah, mun san dai baka yafe mana, amma abin da muke buƙata, muna neman alfarma guda ne: atihim bi faidin min azab, azaban da ake mana nan so a yi musu irin shi biyu, wa la'anahum la'nan kabira. Sannan Allah ka sine musu sine ya mai girma, kar a taufe su cikin wuta. Wanga shi ne abin da zai farfara na tashar kiyama. Ayan da ke cikin suratul Sad, Allah zai ce ma manyan da aka sa su wuta, da an sa su wuta, sha kawo yaran su, su suna cikin wuta, ya ce haza fawjun muqtahimun ma'akum. Ya manya, ga wayansu ba an kawo fa, za a sa su cikin wuta tare da ku. Ya ce la marhaban bihim, ba musu maraba. Bana kada Allah ya kawo su inda ma ke da cikin wutan ma, kada kawo su wuri mai girma, a sa su inda kula su wasu, shine la marhaban bihim. Innahum salun nar, saboda wuta za su shiga. She su ma ka ce ma manyan: bal antum la marhaban bikum, ai ku ne wanda yake kun fi cancanta a ce muku, kar a ce muku marhaba. Antum qaddamtumuhu lana, ba ku mun kabi ku kawo mu wuta ba. To wanga ababa da Allah ke faɗiwa, inda hadisi ne, shi kake kai hadisi da kuma da ifai ko ba wani aya kuma har ai qur'aniyun da ba ai qur'ani suka imani shi so su imani da hadisi ba, wanda yake ba mu taɓa dacewa da su a tashin alkiyama, kamar da yake aya ma ya zo da bayani. To saboda shi ayoyin Alkur'ani kenan fa yana mana bayani saboda mu gudu tare mu tsira tare fa. Muna karantawa ne fa cikin wanga wata Ramadan saboda mu gyara halayyar mu fawo, ba don mu karanta mu daɗi ba. Kada karanta wani aya ka ce su wani kenan, kai ma kai wasa ya cika da kai, saboda ayan da kan ke can wannan mu karanta yanzu ga na cikin suratul Sad: wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar attakhadnahum sukhriya am zaghat anhum al-absar lati inna dhalika lahaqqun takhasum ahli an-nar. Za a je kiyama, waɗanda ke suna ganin sun shiga aljanna ba su nan aljanna, suna yana kai mana malam, suna wuta. Waɗanda ake tunanin kamar suna wuta kuma ba su nan wuta, suna yana kai. Haka Qur'ani kenan. ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. Me ke samun mu ne wayanda muke ganin cewa su ne ɗan wuta ba su nan cikin wuta? Ya attakhadnahum sikhriya, ko dai can duniya muna musu ba'a ne, am zagat anhum al-absar, ko dai idon mu ne bai gane su ba. Allah ya ce fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yau idon ka ya fi na kyanwa gani, kaga kowa wanda ke wuta ka gane shi, ne ka leka, wanda ke aljanna kuma ka gane shi. Wanga bai da magana Allah ya bayani cewa shi ne nan Allah ke cewa wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum alladhina ashraku ma'a Allah, wa'anda yake sun Mun san mun yi bauta, amma haƙula'i shuraka'una, wa'anda su ne abokanin tarayya, mun bauta musu, mun bauta da mala'ika, mun bauta da wani. Alladhina kunna nad'u min dunik, wa'anda yake muke bautan su koma bayan Allah. Ta suna Allah ce wa'annan in gumaka ne, in mutum ne, kowane ne, saboda in gumaka ne su da maza sa su gani. Innakum wa ta'budu min dunillahi ne hasabu jahannam, duk da masu sa su gani. Shi su ce gumakan ko wa'anda yake manya aka bauta musu, fa alqaw ilayhim alqawla, sai su ma su jefa magana, su jefa ma wa'anda yake suka ce Allah ga muna, sai su jefa magana, innakum lakazibun, ku makaryata ne, ku makaryata ne, mu ba ku ce ku bauta mana ba. Gunki turu shi ya san magana bautan shi ne, to shi ko makaryata ne. Me zai faru? Qala ta'ala.
فألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa alqaw salama ila Allah yawma idhin, za su mika wuyansu ba Allah a wannan rana, ana ba kowa shi Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suka kasance suna kirkirowa na karya ya buya gaban su, duk abin da suke bauta ba su gani shi. Kamar da Allah ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allah wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna az-zalimina lafi dalalin mubin. Ko ba ka ba ne? Alquran haka yake muna shaitan ma ya ce fala talumuni, ka ku zage ni, wa lumu anfusakum, ku zage kanku. Wa ya taɓa gani na shaitan haka zai faɗi ranar tashi a kiyama. Ku shakku yadda irin haka ya cika da ranar tashi a kiyama. Na'am, qala ta'ala.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب، زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Saboda shi ne muke cewa al'umma annabi Muhammadu, musulmai na zango, in kuna zaune ku da arna, ku yi ƙoƙarin ku bar arna su yi sha'awar addinin ku. In ba su yi sha'awar addinin ku ba, ranar tashi alkiyama su yi shiga wuta, kuma yakan yi albarkacin su kuma a ja kunnen. Amma idan kun ka bar musulunci ya ba su sha'awa, shi suka ki musulunta, to azaba biyu za a yi musu. Ga azaban kafirci, ga azaban zama da musulman ƙwarai kuma ba su musulunta ba. Amma mu musulman na yanzu, don Allah mu faɗi mu juna mu gaskiya, akwai wani arnin da ke cikin unguwa zai ga musulunci ya ba shi sha'awa? Musulmi talaka ma yana cikin unguwa ma yana Allah Allah bai kuɗi ya mutu. Allah kuwa don bai da wani amfani, bai tausan su sam. Shi ne kanshi daga shi shi yaran shi. Annabi mu annabi Muhammad ya ce cikin gidan aljanna ba bacin rai, ba damuwa. An samu wani talaka.